أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, kuma dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato idan ya zamanto cewa mutum yana abin da bai dace ba, kamar sata, shaye-shaye, kuma neman mata da wasu abubuwa wanda bai dace ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala a yi ƙoƙari a yi masa wannan aikin a sati ɗaya, in Allah ya so yadda sai ya bar waɗannan abubuwa. Musamman waɗanda suke da yara wanda ba sa jin magana, an yi doka, an yi doka, yaro baya ji. Duk abin da ba so ya yi kuma yana ci gaba da yi, insha Allah a yi ƙoƙari a yi masa wannan aikin. In Allah ya so yadda yaron zai natsu, zai natsu kuma zai hau hanyar inda abun da iyayensa suke so ya yi, za ga yana yin sa. Ya rabu da wannan iskancin da yake yi, duk shaye-shaye, sata ne ko neman mata ne ko yauce-yauce anguwa, insha Allah sai ya daina da yardan Allah. Allah ban ya sama dace. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun wato kaucin gamji, a samu kaucin gamji, sannan sai a samu jijiyar ƙanya, jijiyar ƙanya. Wannan abubuwa guda biyun shi ake haɗewa, sai a dake su a cikin turmi, a dake shi sosai ya zama gari, sai a tankade, a dake shi sosai sai a tankade ya zama gari. Wannan garin ake buƙata. Na'am, idan aka samu wannan garin, kullum sai a dinga rubuta ma wannan yaron Bismillahir Rahmanir Rahim, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Ana rubuta kafa 313. Idan aka gama rubutawa sai a wanke. Idan aka wanke shi sai a diba kaɗan daga cikin wannan garin, sai a barbaɗa, sai a ba wannan yaron ya sha. Kullum aka za a dinga yi masa, ana yi masa wannan rubutun kullum, ana barbaɗa gari yana sha har kwana 7, har tsohon kwana 7 haka aka zai yana sha. Ko babba ne, in dai yana iya abin da bai dace ba. Misali yanzu, saboda akwai wasu matan da suke yawan ƙorafi, suna yawan ƙorafi wai mijinsu yana neman mata ko mijinsu yana shaye-shaye. Insha Allah idan ba kya so mijinki, idan kina so mijinki ya daina neman mata ko ya daina shaye-shaye, ki yi masa wannan abu. Ke kika san dabaran da zaki yi har ya sha wannan abu. Insha Allah idan ya sha, ya rabu da shaye-shaye har abadan. Kuma in dai neman mata ne, da yardan Allah ya rabu da neman mata har abadan, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Kuma idan aka yi wa yaran da ba sa jin magana, suna sata, suna shaye-shaye ko suna yi abin da ba so, abin da ba shi da kyau, a yi ƙoƙari a yi masa. Insha Allah in dai ya sha wannan rubutun har sati ɗaya kamar yadda muka ambata, ya rabu da waɗannan abubuwan da yake yi na mara kyau, ya rabu da shi har abadan bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wassalim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.